Ita kuwa hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC ta bayyana aniyarta na fara amfani da fasahar ƙirƙirar basira wato Artificial Intelligence AI domin inganta ayyukanta na gudanar da zaɓe a Najeriya. A cewar ta sanarwa da hukumar ta fitar a ta bakin babban kwamishina kuma shugaban kwamitin mayar da wato wayar da kai da yaɗa labarai Mr. Sam Olumekun, fasahar AI za ta taimaka wa hukumar wajen yanke shawara bisa bayanai da aka tattara cikin sauƙi. Sanarwar ta ce fasahar za kuma ta ƙarfafa sahihancin sakamakon zaɓe ta hanyar tattara da tantance alƙaluman da suka shafi zaɓuɓɓuka. INEC ta ce tuni ta kafa wani sashe na musamman da zai kula da wannan fasaha a ƙarƙashin ɓangaren sadarwa na hukumar domin bunƙasa amfani da sabbin fasahohi da kuma magance ƙalubalen fasahar sadarwa da aka fuskanta. Hukumar zaɓen ta ƙara da cewa ta halarci taruka a matakin duniya inda aka tattauna kan tasirin da fasahar AI ke da shi kan tsarin gudanar da zaɓe a sassa daban-daban na duniya. Kuna tare da sashen Hausa na Sardauna TV.